Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda ido duk nauyin bacci ta miƙe ta nufi waje domin yin alola. Sai da ta jira Balki ta fito ban ɗaki kafin ta shiga. Tana fitowa ta tsuguna za ta yi alola. Tana ɗiban ruwa a hannunta za ta fara alola, idan ta ya sauka kan yatsarta. Wata zobe ta gani a yatsar hannunta mai kyawun gaske, sai walwali yake. Ƙara duba hannun ta yi sosai, zoben ce kamar ta zinare ɗan ƙarami mai kyau, yana da dutsen diamond a tsakiyarsa. Banda haske babu abin da ɗan zoben ke yi. Cike da tsoro da mugun firgici ta ƙara duba zoben. Wani haske ne ya ƙara bayyana, yana bayyana ta cikin dutsen. A hankali ya fara komawa baki. Dariya ta ji daga ta kowane ɓangare ya karaɗe mata kunnuwa da wata iriyar muguwar murya mara daɗin saurare. Miƙewa ta yi a kiɗime, hannunta ɗaya ta sa ta kama zoben da ƙarfi tana ƙoƙarin fincikewa, amma ina, kamar wanda aka ƙara haɗa shi da namar jikinta. Wani walƙiya ta gani daga sararin samaniya, take wani irin hayaƙi ya fara sauka a gabanta. Kafin Asiya ta ƙara wani yunƙuri, hayaƙin nan ya fara sauyawa zuwa bil'adama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Asiya ta faɗi da ƙarfin gaske kenan, amma ina, da alamar babu mai jinta. Tashin hankali ta shiga matsananciya ganin hayaƙin nan ya koma mace sak. Ita babu abin da ya raba su da kamannin su iri ɗaya. Cike da tsoro ta dubi matar, ƙare mata kallo ta yi sosai tana duba kayan jikinta. Babu abin da ya raba su sai zoben hannunta. Ihu ta sa da ƙarfin gaske, "Wayo Umma, na shiga uku, ki zo ki taimake ni, Umma kina ina?" Juyawa ta yi za ta gudu, amma ina, ƙafafuwanta sun kasa ko motsi. "Wayo Balki, Umma, baba, yaya Umar, ku zo ku taimake ni." Magana take da ƙarfin gaske, amma ina, babu alamar su Umma suna jinta. Wani irin sautin murya mai ƙarfi ce ta ziyarci kunnenta. "Ƙarya kike, 'yar talakawa, ƙarya kike wallahi. Ki koma ki faɗa wa uban gidan naki ya sake sabon shiri. Ke kin kasa da wannan aikin." Take wani irin guguwa ta taso ta ɗauke wannan yarinyan cak. Ji kake ɗif komai ya tsaya kamar babu abin da ya faru. Cikin wani irin yanayi Asiya ta nemi waje ta zauna a dakalin kofan banɗaki. Ajiyar zuciya kawai take saukewa akai-akai. Hannunta ta sake dubawa, da mamaki ta ga babu wannan zoben. Idon ta rufe rufe ido ta yi tana so ta tuno abin da ya faru, amma ina, kamar wacce aka shafe wa basira. Amma tabbas ta ga zobe a hannunta, to ina yayi? Cike da tunani da zulumi ta yi alola ta koma ɗaki. Balki har ta koma bacci. Sallah ta yi, sannan ta yi bitan karatu domin Malam Muhammadu zai karɓa anjima. Ƙarfe 6:30 ta miƙe ta fita ta fara sharan gida. Umma ce ta fito. "Ya kamata Asiya, kafin ki je makarantar ku ki ɗiba min ruwa, idan ba haka ba zan sha wahala idan kun tafi." "To," Asiya ta ce, ta ci gaba da shara. Kafin ƙarfe 8 sun kama hanyar makaranta da Balki. Ana tashi break Asiya ta koma gefe ta fito da wayarta. Lambar Mahmud ta laɗibo ta danna kira. Har ta tsinke Mahmud bai ɗaga ba. Ba ƙaramin tashin hankali Asiya ta shiga ba. Take idon ta ya ciko da ƙwalla. Wai me ke faruwa ne haka? Me na yi wa Mahmud ya daina ɗaukar wayata? Kafin a kaɗa komawa aji sai da Asiya ta kira lambar Mahmud sau 10 bai ɗauka ba. Haka ta haƙura, ba wai don ranta ya so ba, amma zuciyarta ba ta yi mata daɗi. Wannan shine ga samu ga rashi. Ko da aka tashe su, kin komawa gida ta yi a tunaninta ko Allah zai sa ta dace idan ta kira Mahmud ya ɗaga. Ajin su Balki ta je ta same ta tana kan shirin fita. "Balki, dan Allah ki taimake ni ki zo min da abinci. Ba na so na koma gida, akwai bashin karatun da ke kaina, ina so na samu na kammala." "Shikenan, ba damuwa, zan kawo miki, amma kar ki ga ban dawo da wuri ba, sai ƙarfe 3. Idan na zo shikenan, ba sai na koma ba, kin san fa akwai nisa." "Shikenan Balki na, ba komai, hakan ma yayi, na gode sosai." Sallama ta yi mata ta koma ajin su. Ƙarshen baya ta koma ta zauna akan wani benci. Waya ta sake fitowa da shi ta ƙara kiran lambar Mahmud. Haka ya ta ringing bai ɗauka ba. Ajiye wayar ta yi ta kifa kai a benci tana kuka mai tsuma zuciya. Vibration ɗin wayar ta ji, da sauri ta ɗago kai ta dubi wayar. Da hanzari ta ɗauka ganin baƙuwar namba. "Assalamu alaikum," ta ce murya na rawa. "Wa alaiki salam, my love." Wani hawaye ne ya zubo cikin idon Asiya, murya har na sarƙewa ta fara magana. "Haba Mahmud, me na yi maka haka?
Da tsanani kake neman yi min irin wannan hukuncin. Haba Mahmud, ka san tsananin tashin hankalin da na shiga sakamakon rashin ɗaukar wayata da baka yi ba? Asiya ta kenan, ki yi haƙuri, wani uzuri ne ya hana ni ɗaukar wayar, ba wai da gangan ba ne. Ki yi haƙuri kin ji, ban yi hakan dan na ɓata miki rai ba. Akwai abu mai mahimmanci da ya tare ni ne, kin ji? Share ƙwalla ta yi, shikenan na ji, hankalina ya kwanta. Dama so nake na ji ka ambata da kanka cewar babu abin da na yi maka. Ba komai my wife. Kina so na tabbatar miki da cewar ba komai a raina? Eh, ta amsa da sauri. To ki fito ki zo, ga na a ƙofar makarantar ku. Dafa ƙirji Asiya ta yi. Kai haba, da gaske? Yaushe nake miki ƙarya Asiya? Miƙewa ta yi da sauri ta nufi gate ɗin makarantar. Moto ta hango mai mugun kyau a ƙasar bishiya. A hankali ta ƙarasa wajen. Sauke gilas ɗin motar yayi tare da sake mata murmushi da kyakkyawan fuskar shi. Buɗe mata murfin motar yayi. Bismillah, shigo ko? Dan waigawa ta yi da ke rana tsaka ce ba kowa, hakan ya bata damar shiga motar. Sauke gilas ɗin motar yayi ya kunna musu AC, take motar ta ɗau sanyi mai daɗin gaske. A hankali wani nutsuwa ya fara sauka wa Asiya. Ƙare mata kallo Mahmud yayi. Asiya, ya ambata cikin wata iriyar murya mai sanyi. Ɗago kai ta a hankali ta dube shi. Idonta ne ya sauka cikin nashi, take ta ji wani irin son Mahmud ya ƙara shiga jikinta. Na'am, ta amsa murya a sanyaye. Asiya, baki yadda ina son ki ba ko? Kin ɗauka alƙawarin da na yi miki zan aure ki ƙarya ne? Asiya, tunda kin bani haɗin kai 100% a zuciyarki, babu abin da zai hana ni auren ki. Na ɗau ɗamaran faɗa da duk wani wanda zai yi yunƙurin raba ni da ke. Ke tawa ce ni kaɗai, babu wani mahaluki da zan bari ya samu galaba a kanmu. Don haka ki sa wa zuciyarki salama, ina tare da ke a koda yaushe. Murmushi Asiya ta yi. Mahmud, ina son ka kuma na amince zan aure ka. Ka ba bani da wani gwani da ya kai ka. Na tabbata idan na same ka a matsayin miji to babu abin da na sa a rayuwata. Don haka in ta ni ce ba komai, Allah ya nuna mana wannan rana. Amin ya rabbi, Mahmud ya amsa fuska ɗauke da murmushi. Shiru Asiya ta yi, gaba ɗaya damuwa ce ta darar mata a zuciya. Maganar ya Umar ce ta faɗo mata. Yanzu ya za ta yi da wannan al'amarin? Asiya, Mahmud ya ambato sunanta. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi. Na'am, ina jin ka. Zuba mata ido yayi sosai. Kalle ni, yace da ita. A hankali ta ɗago idanunta ta dube shi. Tunanin me kike yi ne? Shiru ta yi bata amsa ba. Kin yi shiru Asiya, ki bani amsa domin damuwarki damuwa ta nuna ƙarara a fuskarki. Hawaye ne ya ƙara sauka kan fuskarta. Gaskiya ne Mahmud, ina da damuwa, amma ban san yadda zan yi na shawo kan wannan al'amarin ba. Akwai wani ɗan uwana da baba ya min alƙawarin aure da shi da zarar na gama makaranta. Allah ya ga zuciyata Mahmud, ban taɓa son yaya Umar ba ko na saƙon guda. Tunani nake a raina ya zan yi da wannan al'amarin ya lalace in samu in shigar da maganar ka gidanmu. Da na san haka soyayya za ta yi min kuma da ban amincewa baba akan wannan zancen ba. Yanzu na rasa ya zan yi Mahmud. Murmushi Mahmud yayi. Kar ki damu Asiya, Umar ba zai aure ki ba. Ni Mahmud ni ne mijinki. Ki ɗauki batun Umar kamar hiran tatsuniya. Kar wannan ya dame ki Asiya, har ki ji damuwa a ranki, kin ji? Kada kai ta yi alamar ta ji. Hannu ya sa a seat ɗin baya ya ɗauko take away. Buɗewa yayi, dambun namar kaza ce a ciki, take ƙamshinta ya karaɗe motar. Ɗaura mata yayi akan cinyarta. Ungwa maza ki karɓa ki ci, na tabbata kina jin yunwa. Murmushi ta yi. Na gode Mahmud. Hannu ta sa cikin dambun ta fara ci tana lumshe ido. Gaskiya wannan haɗin ta yi, amma ina ka saya? Dariya yayi. Ke dai ki ci kawai, banda santi, bana so ki ƙware. Haka Mahmud ya zuba wa Asiya ido tana cin abinci har ta ji ta ƙoshi. Hannu ya sa a baya ya ɗauko ruwa. Buɗe mata yayi. Ungwa maza karɓi ki sha, kin ga na tabbata idan na bar nan ba ban ɗauki hakkinki ba na barin ki da yunwa. Hannu ta sa ta karɓa ta sha. Alhamdulillah ta ce domin ta ƙoshi. Sai da ta samu nutsuwa kafin Muhammad ya dube ta. My wife, ya ambato. Ɗago ido ta yi ta dube shi. Ina so ki rufe idonki ki buɗe. Take ta rufe idonta ta buɗe. Idonta ne ya sauka kan hannun shi da ke riƙe da zobe. Zaro ido ta yi, bakinta ya ambato, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud, ina ka samu wannan zoben? Duban hannun shi yayi tare da kallonta. Ban fahimce ki ba, me kike faɗa? Wani abin zoben ta yi? Wallahi wannan zoben shi na gani a hannuna yau da asuba. Al'amarin da na kasa tuna me ya faru da ni har zoben ta bar hannuna. Juya zoben yayi yana ƙara kallon shi, cikin zuciyar shi kuwa abubuwa da dama yake sakawa. Asiya, ina mamaki ko in ce ina tunani.
Tabbas akwai wanda baya so tarayya ta da ke, amma a sannu zan gano ko waye, kuma zan ɗauki mummunan mataki akan shi ko ma waye. Take fuskar Mahmud ta canza launi zuwa tsananin ɓacin rai. Rintsa ido yana jin tsananin takaici. Asiya, ya ambato sunanta, ɗago ido ta yi bata amsa ba. Me kike nufi da kin ga zobe a hannunki? Hakan yana nuna cewa ba za ki yi amfani da shi ba kenan, saboda wani guntuwan dalilin ki da bata da mahanga? Ɗago ido ta yi ta dube shi. Ba haka nake nufi ba Mahmud, kai ma ka san babu yanda za a yi ka bani abu na ce ba zan amsa ba. Yanzu Mahmud, idan abin farin ciki ne ko na baƙin ciki ya same ni kan na faɗi maka? Dan sake fuska yayi. Haka ne Asiya, ba komai. Miƙo min hannunki. Bata san me yasa ta kasa yi mishi musu ba. Hannun ta miƙa mishi, ya zura mata zoben a yatsarta. Take hannun ya fara walwali. Hasken diamond ɗin kawai yake kashe mata ido. Ajiyar zuciya ta sauke. Yanzu Mahmud, idan umma ta ga wannan zoben, in ce da ita me? Irin wannan haske da ke yi dole duk wanda ya gani ya tambaya. Haka ne Asiya, kar ki damu, saboda haka yasa na nemi zoben da babu wanda ya isa ya san kina da shi sai ni. Duk gidanku babu wanda zai lura da wannan zoben, ki yadda da ni. Da mamaki ta juyo ta dube shi. Ban fahimci maganar ka ba Mahmud. Zobe a hannuna ka ce babu wanda zai gani? Abin da mamaki. Kana ganin irin hasken da take yi? Kar ki damu, tunda ni na faɗa miki ba komai, ki yadda da ni. Kashe mata ido yayi. Shikenan, nagode, zan koma kar Balki ta zo. Tabbas na san ƙarfe 3 ta kusa. Wayar shi ya ciro ya duba time. Haka ne, saura minti 7. Ba komai, za mu yi waya ko? Buɗe mata murfin motar yayi ta fita. Asiya, ya ambato sunanta. Jiyowa ta yi bata amsa ba. Ya kamata idan na yi miki kyauta da kuɗi kina taɓawa. Da fatan kin gane me nake nufi. Zuge gilas ɗin motar ya figi motar. Sai da ya kule kafin Asiya ta shiga makaranta. Tana zama a cikin aji sai ta ga Balki a bayanta. Ki yi haƙuri Adda, wallahi tun 2:30 na so fitowa, kawai bacci ya ɗauke ni. Ba komai Balki, ni kan ma a ƙoshe nake. Na kasa riƙe yunwa na, shi yasa na saya abu kawai da canjin hannuna. To yanzu ya zan yi da abincin na Adda? Ki ajiye, ni na san me zan yi da shi. Zama ta yi abinci a gefenta ta buɗe Kur'ani. Barin kafin ta ƙarasa bita har an kira sallar. Asiya kuwa yatsun hannunta ta zuba wa ido tana kallon zoben. Tabbas ko ba a faɗa mata kuɗin wannan zoben ba ta san mai tsada ce. Allah sarki Mahmud, ta ambata a hankali. Haƙiƙa ran da na fara ganin ka na amince da soyayyar ka don kuɗin ka ne, amma a yanzu zuciyata ta kamu da ka da ba zan iya rabuwa da kai ba. Duk wani abin da nake buri kafin na yi aure Mahmud kana da shi, har ma da wanda ban yi tsammani ba. Haka ta rinka tunani har aka kira sallar la'asar. Suna idar da sallah ta ɗaura hannunta kan cinyar Balki. Yatsan da zoben take hannunta ta nuna wa Balki. Don Allah Balki, gane min kamar ƙwaro ya cize ni a yatsan nan, wajen zafi yake min. Kallon hannunta Balki ta yi. Adda anya kuwa? Ni ban ga alaman cizon komai ba, sai dai ko sauro ne hala. Daga hannun ta yi. Haka ne, to shikenan. Ɗaukar jakanta Balki ta yi. Ni kan na tafi ajinmu, sai an tashi. Shikenan, sai mun haɗu. Fita ta yi ta batta a zaune a gun. Kama baki ta yi, lallai al'amarin Mahmud akwai abin tsoro. Sai ka ce wani aljani, to ko dai yana bin malaman tsibbu ne, in ba haka ba da mamaki. Ni dai gashi ina ganin zobe, amma kuma wasu ba su gani. Da wannan tunanin ta miƙe ta nufi ajinsu. Ko da aka tashi ta miƙe, ko da aka tashi haka Asiya ta shige ta tafi, bata jira Balki ba, domin ta sanya Umar zai zo su tafi tare. Sallama ta yi ta shiga gidansu, bata ga Umma ba, amma ta ji alamar kamar ana wanka a banɗaki. Ɗakin su ta shige ta ajiye jakarta ta cire uniform. Kayan da ta cire ta da za ta je makaranta shi ma ta mayar. Wayarta ta ciro, nan ta ga miss call ɗin Saifu. Murmushi ta yi, Allah sarki Saifu. Message ta yi mishi akan yayi haƙuri ya kira ta, bata kusa yanzu kuma ta shigo gidan. Wayar mayar da wayar ta yi cikin akwati sannan ta fito waje. Kujera ta ja ta zauna ta zuba wa hannunta ido. Ta rasa me yasa take tsoron wannan zoben, amma da zaran ta tuna da maganar Mahmud sai ta ji sanyi a ranta. Balki da ya Umar ne suka shigo, fuska a ɗan sake ta dube shi. Sannu da dawowa ya Umar. Yawa Asiya, barka, ina Umma? Ni ma ban same ta a waje ba, amma ina ganin ta shiga wanka ne. Okay, ba matsala. Juyawa yi, Balki idan ta fito ki ce mata ni kan na fita sai bayan isha'i. To, ta ce tare da fatan a dawo lafiya. Umma tana fitowa a banɗaki ta kama faɗa. Haba Asiya, ni ban ga amfanin zaman ki a waje ba. Tun daga bayi nake jin warin ƙunar abinci, amma kina zaune kamar gunki ba za ki leƙa ba. Umma ki yi haƙuri, wallahi ban ji ba ne. Ni da Allah ki yi min shiru. Kicin ɗin Umma ta shiga ta buɗe murfin tukunya.
Sai ki taso ki kwashe mun tuwon, ni zan je na sa kaya. Miƙewa ta yi ta shiga kicin ɗin ta karɓi aikin. Tana gama rabawa ana kiran sallan magariba. Buta ta ɗauka ta ɗauro alola. Tabarma Umma ta shimfiɗa a waje domin sallah a ɗakin ba zai yiwu ba. Irin wannan zafi da ake, sai fatan Allah ya kawo sauƙi. Ummar ma fitowa ta yi da sallaya waje. Suna idar da sallah Umma ta dubi Asiya. "Ni kan Asiya, kina magana wa Umar kuwa? Domin ni ban ga alama ba." "Wallahi Umma ina yi mishi, ki tambaye shi ki ji. Ko ɗazuma yana dawowa ni na fara yi mishi sannu da hanya." "To yayi, dole na tambaye ki domin na san halinki, kuma ya kamata ki fara ƙoƙarin koya wa kanki son shi." Turo baki Asiya ta yi. "To ai Umma, shi ya kamata ya fara yi min zancen hira ina mace, ni in fara yi mishi magana? Haba Umma." "Ni ban ce ki fara yi mishi magana ba. Idan har ya zo ya buƙaci hakan, ina so ki sake ranki, ki nuna mishi ba komai, kin bi shi son haka. Kin ji Asiya?" "Shikenan Umma, naji. Yauwa, Allah ya albarka." Barki da ke zaune ko ufan bata ce musu akan maganar ba, amma tana jin zafin zancen. Sai ƙarfe 9 baba ya shigo gida shi da ya Umar. Su ɗin ma waje suka nema suka zauna. Abinci Umma ta kawo baba. "Na gode Furaira, gobe insha Allahu zan je Misau, na dan samu wani kuɗi." "To malam, Allah ya kai mu ya sa za mu kai." "Amin." Hankali na gaba ɗaya ya tashi jin cewar baba zai je Misau akan maganan auren mu da ya Umar. A hankali na miƙe, sai da safe na ce da su, na kama hanyar ɗaki. Zama na yi gefen katifa, gaba ɗaya hawaye ce ke sauka a idona. Ya Allah, ka kawo sanadin da zai sa wannan haɗin auren ya wargaje. Wallahi Mahmud nake so, idan na auri yaya Umar mu zan iya ba. Ta jima tana kuka, daga bisani ta nemi waje ta kwanta. Yatsar hannunta ta kura wa ido, dutsen nan sai haske yake. Murmushi ta yi tare da shafawa, tana sake jin ƙaunar Mahmud a cikin ranta. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.